Zanga-zangar ɗalibai ta tilasta rufe Kwalejin Adamawa kan rashin lantarki. Gwamnan Jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya barranta kansa da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa shi da wasu gwamnoni za su sauya sheƙa. Boko Haram ta kashe mutum 22 a arewacin Najeriya a ƙarshen mako. Shugabar Namibia ta kori ministan noman ƙasar saboda zargin aikata fyaɗe. Putin ya sanar da gajeriyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. Yau dai muna Litinin 30 ga watan Shawwal, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Aisha Haruna Galadima. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku ta ce ranar Talata ce 1 ga watan Zulƙida na shekarar hijira ta 1446. Wata sanarwa da shugaban kwamitin ganin wata na fadar, Farfesa Sambo Wali, ya fitar ta ce an ɗauki matakin ne saboda ba a ga jinjirin watan ba a ranar Lahadi. A ƙa'idar kalandar Musulunci, kowane wata yana yin kwana 29 ne, amma idan ba a ga jinjirin watan ba sai a cike shi zuwa kwana 30. Hakan na nufin yau Litinin 28 ga watan Afrilu ne 30 ga watan ƙaramar sallah na Shawwal. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya nesanta kansa daga rahotannin da ake yadawa a kafafen yada labarai na zamani da ke cewa shi da wasu gwamnoni huɗu na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyya da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da wasu 'yan siyasa ke shirin haɗawa. Gwamna Nasir Idris ya bayyana rahotannin a matsayin labaran ƙanzon kurege da wasu 'yan wasan barkwancin siyasa suka shirya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran gwamnan, Ahmad Idris. A cewar sanarwar, Gwamna Nasir Idris ya bayyana cewa ya so ya yi shiru akan batun, amma saboda fitar da al'umma cikin shakku cewa shi ba zai iya yi wa jam'iyyarsa butulci ba. Kwalejin Fasaha ta Jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya ta rufe makarantar tsawon mako ɗaya sakamakon zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar. Bayanai sun ce zanga-zangar ta ɓarke ne sakamakon rashin wuta da lantarki da ɗaliban makarantar ta Adamawa State Polytechnic Yola suke fama da shi. Hukumar makarantar ta ce ta rufe makarantar tsawon mako ɗaya tun daga yau Litinin. An ɗauki matakin ne domin baiwa hukumomi damar gyara lantarkin. A cewar wata sanarwa da rajistaran makarantar Simnawa Ayuba ya sanya wa hannu, an umarci ɗalibai su fice daga kwalejin kafin ƙarfe 12 na rana. Ƙungiyar Boko Haram mai iƙirarin jihadi ta kashe aƙalla mutum 22 a ƙarshen mako sakamakon hare-haren da maƙiyanta suka kai a arewa maso gabashin Najeriya. A jihar Borno, mayaƙan sun yi wa wasu fararen hula kwanton ɓauna tare da kashe mutum 10 da kuma wasu jami'an tsaro biyar a ranar Asabar, kamar yadda Sarkin Gwoza Muhammad Shehu Timta ya faɗa wa kamfanin labarai na Reuters. A garin Kofre na jihar Adamawa ma, mayaƙan Boko Haram sun kashe mutum 10 tare da raunata wasu da yawa, a cewar mazauna yankin. Harin ya auku kan mafarauta ne da kuma mayaƙan sa kai na CJTF, inda daga baya rundunar 'yan sanda a jihar ta tura ƙarin dakaru, in ji mai magana da yawunta Suleiman Yahaya a yau Litinin. Najeriya ta daɗe tana fama da mayaka masu ikirarin jihadi, inda Boko Haram da ISWAP suka fi kai hare-hare a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. A farkon makon nan ne gwamnan Borno Babagana Zulum ya koka cewa Boko Haram ta zafafa hare-hare, abinda ke jawo koma baya a yaƙi da 'yan bindigar. Shugaban ƙasar Namibia Netumbo Nandi Ndaitwah ta kori ministan noman ƙasar Mark Hengari bayan kafofin yaɗa labaran ƙasar sun bayar da rahoton cewa yana fuskantar bincike kan zargin fyaɗe. A watan da ya gabata ne Mrs. Nandi Ndaitwah, shugabar ƙasar mace ta farko, ta naɗa Mr. Hengari a muƙamin. Ministan na fuskantar matsin lambar suka daga muƙaminsa bayan da aka zarge shi da yi wa ƙaramar yarinya fyaɗe. Mr. Hengari dai ya musanta aikata ba daidai ba. A ranar Asabar ne kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ya ce an kama ministan bayan zargin baiwa wata mata cin hanci domin janye tuhumar zargin da ake yi masa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da tsagaita wuta ta kwana 3 a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Ukraine.
Fadar Kremlin ce ta ce tsagaita wutar za ta yi aiki daga safiyar 8 zuwa 11 ga watan Mayu, wadda ta yi daidai da ranar tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A cewar wata sanarwa, Putin ya ɗauki matakin ne saboda dalilai na jin ƙai. Rasha ta yi imanin cewa Ukraine za ta bi sawunta, in ji sanarwar. Idan Ukraine ta ƙaryata tsagaita wutar, rundunar sojin Rasha za ta mayar da cikakken martani. Bangaren Rasha ya sake nuna shirin sana tattaunawar zaman lafiya ba tare da wani sharaɗi ba, wanda zai kawar da tushen rikicin na Ukraine da kuma tattaunawa da ƙasashe ƙawayenmu. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu yi sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Zanga-zangar ɗalibai ta tilasta rufe kwalejin Adamawa kan rashin lantarki. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya barranta kansa da ake yadawa a kafafen sada zumunta cewa shi da wasu gwamnoni za su sauya sheƙa. Boko Haram ta kashe mutum 22 a arewacin Najeriya a ƙarshen mako. Shugabar Namibia ta kori ministan noman ƙasar saboda zargin aikata fyaɗe. Putin ya sanar da gajeriyar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, Yahaya Abubakar, ni Aishat Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.